Tambo Valerie ta fi sha'awar amfani da abincin da aka sarrafa a gida ga jaririn fiye da wanda aka shigo da shi daga ƙetare. Wannan abincin jariran da aka hada da ayabar da ake soyawa, wato plantain, da ke da sinadarai masu gina jiki ya yi fice a Kamaru. Valerie ta ce zai kare lafiyar jaririnta.
Duk waɗannan sinadaran akwai a cikin abincin jariran, hakan ne yasa nake ci gaba da amfani da shi.
Ana sarrafa abincin jariran a Duwala. 'Yar kasuwa Pascaline Nanda ce ta kafa masana'antar shekaru 5 da suka wuce. Tana saka zuma kaɗan domin abincin ya yi zaƙi. A ganinta, yana da muhimmanci a yi amfani da kayan gona kai tsaye daga manoma. Ana gasa abincin bayan an kwaɓa shi.
Semons cette identité culturelle-là à travers nos
Muna yin wannan abinci ya fi kusa da abin da muke ci yau da kullum, kuma muna bin al'adarmu. Mun girma da plantain da kwakwa da kuma dankali. Kakanninmu sun ci wannan abinci kuma yana cikin jininmu.
Pousse en Afrique. Donc c'est ça que nous mangeons, c'est notre ADN.
Kamfanin na dama abincin ya gasa shi. Bayan an gasa, ana zuba shi a inji a mayar da shi gari. Nanda ta ɗauki ma'aikata 22, talla na da matuƙar amfani a gare ta.
C'est pour ça que vous le voyez tout. Il est bien.
Mun yi ƙoƙari wajen ƙawata kwalinsa. Muna kaiwa kaso 85 cikin 100 na manyan shaguna a Yawunde da Duwala. Muna so mu riƙa kaiwa sauran biranen.
Dans les autres villes.
Masu tallata abincin na sanya riguna ruwan ɗorawa suna shiga shaguna domin bayar da abincin jariran. Ya danganta da girman kwali. Farashin sa ya kama daga santi 30 zuwa euro 1 da santi 50. Abincin jarirai daga Turai da China ne suka mamaye kasuwanni, sai dai hakan bai kashe wa 'yar kasuwar gwiwa ba.
Mon plan, c'est que Maxi, dans les 5 prochaines années, nous
Shirina bai tsaya a Kamar kawai ba, har da sauran ƙasashen Afirka. Me yasa ba za mu shiga kasuwannin da ke wajen Afirka ba?
Pourquoi pas aller hors des frontières de l'Afrique?
A yanzu kamfanin na samar da kilogram 5,000 na abincin jariran kullum. In har al'amura suka ci gaba da bunƙasa, Nanda na son ɗaukar ƙarin ma'aikata.